Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma, babi na 10. Ba dole ya yi ta wulaƙanta ta ba. Gaban Hajiya da ta yi zaune tana jin duk yadda Anty Khadi ke faɗa kamar za ta ari baki, amma ba ta kula ba don Khadija ba ta iya fushi ba. Faɗa musu abin da ya faru Suhana. Kafin in ce komai sai da na dubi Hajiya na ce ni da gidan Anty Zee har abada kawai don Ma'aruf yana zaginta. Na yi tsaki shi ne ta gaura min mari tana zagina. Ma'aruf ɗin yana taya ta wai har da cewa ba ki yi mana tarbiyya ba. Wai duk haka muke sakaka ba kwaɓa. Ni kuwa na yi musu ruwan dutsuna ita da Ma'aruf ɗin na gudu. Kin mun daidai autarmu, ni dama na tsani wannan mijin na Zainab. Dan dai kawai ta nace masa ne, kamar wanda yake ba ta wani abu. Ni daga yau kada a ƙara cewa na ba da kuɗina a yi mata wani abun tunda ba ta san ciwon kanta ba. Take falon ya kauraye da hayaniya aka hau zagin Ma'aruf ana tsine masa saboda tsabar haushinsa da suke ji. Ga shi da ɗan banzan baƙin hali. Ita kuwa Anty Zee kuka ta sa ta shige ɗaki, dama haka ce take faruwa. Ta tsani a zagi Ma'aruf, da a zage shi gwara a zagi Alhajinmu. Wai ashe bayan na taho har da duka Ma'aruf ya yi wa Anty Zee sannan ya koro ta. Amma baiwar Allah nan kwana biyu banzan ya lallaɓa ta muka neme ta muka rasa ta koma gidanta. Irin haka ne yake faruwa duk lokacin da aka so ƙwatar mata haƙƙinta, ba ta ba da damar hakan. Shi ya sa Ma'aruf yake masifar gana mata azabar wahala. Rayuwa ta ja sosai yanzu mun shiga JS3 aji uku. Lokacin kuma wani yayan Yazida mai kirkin gaske ya dawo daga ƙasar waje karatu ba ɗan ƙaramin kirki ne da bawan Allah nan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci muka yi wata irin shaƙuwa da shi, wanda yake haddasa mana yawan faɗa da nawan, saboda ɗan banzan kishinsa. Don zuwa lokacin ya jima da sanar da ni irin son da yake min, kuma ni ma ina tsananin son sa. Wannan kenan. Zaune muke ni da Yaya Marwan muna hira, Nawan ya zo wucewa Marwan yana masa magana ya saki wani mugun tsaki ya wuce. Kawai Marwan ya saki baki ya bi shi da kallo, kafin ya maida kallonsa kaina. Ikon Allah, Suhana ko dai Abdulsamad bai da lafiya ne, kin ga ina masa magana ya ƙi kula ni. Uhum, ni ma ban san me yake damunsa ba, na faɗa muryata na rawa. Matsalata kenan da raina ya ɓaci sai muryata ya kama rawa. Allah ya kyauta, cewar Marwan na amsa da amin. Daga haka na yi masa sallama na wuce gida. A soro na tadda Nawan cikin fushi ya ce ban hana ki kula wannan mutumin ba? Idan aurena kake to daga yau ka fasa, na faɗa tare da shigewa cikin gida. Ai kuwa ba ƙaramin fusata ya ba ya wuce gidansu cikin ɗacin rai. Aƙalla sai da muka shafe kusan wata guda ba ma magana kafin mu shirya. Don gaskiya bawan Allah nan yana mugun zuciya ga masifaffen kishi. Tunda ya nuna yana so na ban isa kula ko da aboki ba. Cikin wata gudan da muka yi ba ma magana da Nawan wani irin shaƙuwa muka yi da Marwan, wanda har mutane da yawa suke tunanin soyayya muke. Nan kuwa ya ce yana so na na faɗa masa gaskiyar magana tsakanina da Abdulsamad. Hadiza wannan ciwon zuciyar da ya kama ni ba sanadin komai ba ne sai Abdulsamad, wanda na lura yana tsananin son Suhana. Ni kuma ba zan iya jurewa ganin Hajiya da Alhaji a cikin wani hali ba, ya sa nake ɓoye musu duk lokacin da ya motsa min nake jinya a ɓoye. Cak na dakata da shiga ɗakin namu jin wannan batun mai kama da almara. Mamaki ne ya kusa kashe ni 'yar uwata tana son saurayin da nake tsananin so, kamar raina, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suhana ki je dai ki yi shawara da zuciyarki kada ki saurari zancen kowa akan wanda kike so sai na zuciyarki. Ka ga malam kar ka dame ni mana ɗan rainin wayo. Ina mace na karya billena na ce ka aure ni shi ne za ka wani nuna min halinku na maza. Idan kai ka ƙi ai akwai dubunka a ofis.
Daga haka na shige gida ina sababi. Ko da Hajiya ta ga ina faɗa bata tambayi ba'asi ba, don a cewarta kwanan nan masifar tawa ya motsa. Da daddare ne muna kallon wani fim ɗin Indiya wanda aka fassara da sunan Ruɗani. Fim ɗin fatalwa ne kuma da kuɗina na je na kai flash ɗinmu aka turo shi, don Anty Dina ma ta ce tsoro take ji. Na dage ni kuma shi za mu kalla saboda fim ɗin ya yi kyau sosai. Ya Ali da Ibrahim, Abdulsamad da Abdulmalik duk su ma sun zauna kallon saboda fim ɗin ya burge su. Haka nan na ji fitsari ya kama ni kuma har ga Allah tsoron fita nake ji saboda fatalwar, inda ka san a gaske. Can dai na yi shahada na fita kawai sai ganin mutum nai ya shigo da fararen kaya. Haba ai da gudu na koma na tsallake Anty Dina da ke gaban doguwar kujera tana kallon, amma da ɗan tazara tsakaninta da kujerar. Duban duka falon ne hankalinsu duka yana ga kallon da suke har Hajiya tana faɗin, amma wannan fatalwa da iya shege take. Ganin hankalinsu baya kaina kawai na zame pants ɗina daga kwancen da nake kan kujerar na sako fitsarina. Na ɗauki guntun fiya watan da na sha na yi tsarki na maida wandona na koma gefe. Ina jiran tsammani.
Can kuwa fitsari ya jiƙe Anty Dina sharkaf, ga shi ta camɓala hannunta a ciki ta ce, "A'a, ikon Allah, me kuma ya kawo ruwa nan?" "Ba ruwa ba ne," na ba ta amsa kai tsaye. "To me?" ta tambaya tana duba yadda ta jiƙe. "Fitsari ne." "Me?" ta tambaya da ƙarfi. "Ai kin ji, ba sai na maimaita miki ba. Wannan wani irin wulaƙanci ne Sahana, da wayonki da komai ki sakar min fitsari a jiki?" To ba na fita zan yi ba na ga wani da fararen kaya a bakin bayin, shi ne a nan. Ai da sauri Anty Dina ta tashi daga cikin fitsarin tana faɗin, "Tab, Allah ya shirye ki wallahi Sahana. Dan zan ga ran da za ki daina wannan iskancin naki. A ce kullum mutum sai ƙara fitar da hanyoyin lalata yake kala-kala." Kafin na kai ga bata amsa har baƙin mungu ya Ibrahim ya miƙe zai daki Asara. Hajiya ta tare. Shi kam ya Aliyu ba ƙaramin mamaki da dariya na bashi ba. Ya ce yana dariya, "Hajiya, sai fa kin nemo malaman da za su yi wa autarki ruƙiyya, don da alama wannan rashin jin nata jinni sun shafe ta." Daga haka ya waje yana sakin dariya. To ita ma Hajiya duk da ta hana Yaya Ibrahim duka na, amma hakan bai hana ta balbale ni da faɗa ba. Ni kuwa na fashe da kukan shagwaɓa, yayin da Yaya Ibrahim ya zuciya ya fice. Abdulsamad ne ya ce, "Haba Hajiya, ni fa na san tsoro ne ya saka Sahana yi miki fitsari a falo, ko ba haka ba tawan?" Ya ƙara zancen da tambaya na. Ina ɗaga kaina kuwa Hajiya ta balbale mu da faɗa dukanmu. Ni kam dama kayan sun fara yi min ƙaiƙayi saboda fitsarin da na yi, don haka na gudu na bar nawan da amsar hukuncin laifina. Bayan wata 3, mun fara muna shirin zana jarabawa, aka wayi gari Anty Dina ta yanke jiki ta faɗi, lamarin da ya masifar tayar da hankula, aka yi asibiti da ita a gigice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake maimaitawa. Lokacin da na dawo a makaranta, na samu labarin wai antina da nake matuƙar so ta faɗi. Anty Dina kacce a rayuwata, ta juri dukkan wani hali nawa, ko abu ne ba ta taɓa ganin hakan a laifi, sai dai ma ta ce, "Sahana kenan, Allah ya raya min ke." Lokacin da na je asibitin, Alhaji da Yaya Abubakar na hango suna shiga ofis ɗin likita. Da sauri na bi bayan su ba tare da sun gan ni ba muka shiga tare. Bayan likita ya ba su wajen zama sun zauna suka gaisa. Ya ɗan dube su ya ce, "Tana da aure ne?" Tambayar ta ba wa Baffa mamaki. Ai gani yake dakta ya fi kowa sanin cewa Dina budurwa ce tunda shi ne likitansu. Murmushi likita ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, yanayin ciwon ne na Hafsa ya matuƙar ɗaure min kai. Kuma tun kwanaki na ce ta zauna da ku ta faɗa muku matsalarta, saboda ka san illar ciwon zuciya." Kallon kallo suke tsakaninsu da dakta. Alhaji ne ma ya yi ƙarfin halin cewa, "Am likita, ban fahimce ka ba, kana so ka ce min Dina ce ke ɗauke da wannan babban ciwon? To ai shekarar ta 2 kenan da na ɗora ta akan magani." Ya faɗa yana mamakin kallon rashin fahimta da Alhajin yake masa. "Likita, ka ce Hafsatu ta kai shekara 2 da wannan ciwon?" "Ƙwarai kuwa Alhaji. Sannan kuma tun daga lokacin da na ga ciwon nata ya tsananta nake ce mata ta turo min kai domin na samu na yi maka bayani akan ciwon nata, sai dai ba ta yi hakan ba. Da akwai abin da yake damun Hafsat gaskiya." Ya ƙarasa da faɗin hakan. Zamewa ne a wajen da ƙarfi na ce, "Ciwon zuciya? Kuma Anty Dina? Bayan babu wanda ya mutu a cikin Hajiya da Alhaji?" Gaba ɗaya Yaya Abubakar da Alhaji suka juya suna kallo na, tare da mamakin sanda na biyo su. "Sahana, yaushe kika zo, waye kuma yake ciwon zuciya?" Alhaji ya faɗa cikin son basar da ita. "Kar ka ce min haka Alhaji, na riga da na ji komai. Anty Dina ta ce ta kamu da ciwon zuciya saboda wani abu da yake damunta, ta ɓoye ta kasa gaya mana saboda tsabar son kai." Na faɗa cikin ɗacin rai tare da tsantsar baƙin ciki. Yau dai kam ya zama dole na samo mafita a kan wannan lamarin, domin ba zan bari na rasa 'yar uwata ba saboda wani ɗa namiji. Kuka na fashe da shi mai matuƙar cin rai, wanda nake jin wani irin fitinannen abu mai mugun ɗacin tsiya yana taho min. Zamewa ne a wajen na zaman daɓaro a wajen tare da ɗora dukkan hannayena a saman kaina na ce, "Wayyo Allah, na shiga uku na lalace, shi kenan rayuwata ya lalace." Na faɗa tare da fashewa da wani irin fitinannen ihu. A matuƙar ruɗe Yaya Abubakar da Alhaji suka yi kaina, kafin ma su ƙaraso na yi saurin zamewa a wajen na kwanta, ina birgima cikin wani irin mayuwacin hali. "Mama na tashi, tashi Sahana kin ji, za ta samu sauƙi insha Allah. Ki daina kuka kin ji, addu'a za ki yi mata ki kuma kyautata mata." Cewar Alhaji da yake tunanin don halin da Anty Dina take nake wannan ihun. Ni kuwa ba haka ba ne. Ina wannan kukan ne saboda tunanin shi kenan rayuwata ya gurɓace, zan rabu da abin da na fi so a rayuwata. Ya zama dole na bar wa Anty Dina Abdulsamad ko don samun lafiyarta, sai dai hakan abu ne mai matuƙar wahala a gare ni.
Ɗaga ni Alhaji ya yi ya ce, mu je mamana kin ji za ta samu lafiya, ku ci gaba da rayuwarku kamar koyaushe. Shi kanshi Alhajin dauriya ce kawai amma ba shi da natsuwa ko kaɗan. Kuma na yi imani har ga Allah ganinmu ne ya hana shi ɗora hannu saman kai ya rushe da kuka. Lokacin da muka isa ɗakin Hajiya ce da Anty Zee, wacce tun sanda abin ya faru na hannun damanta wato Yaya Ibrahim ya yi mata waya. Sai Anty Khadi wacce shigowarta kenan cikin tsantsar damuwa, don kuka ma take. Daman Anty Khadi akwai saurin kuka, ga ta da ruɗewa. Kusan zan iya cewa a komai ita ce ta gado Alhajinmu. Don Allah malama ki rufe mana baki kar ki tada ta, tunda mun samu an daidaita abin yanzu bacci take. Yaya Ibrahim wanda shigowarsa kenan yake faɗa wa Anty Khadi, wacce take rizgar kuka. Harara ta galla masa da idanuwanta da suka rine da wani irin ja, sai dai bata tanka masa ba. Yadda Anty Dina ta sha baƙar wahala babu wanda bai fidda rai da ita ba. Wannan dalilin ya sa na ji a raina ba zan iya haƙuri da Abdulsamad ba, domin na san cewa idan har na bar wa Anty Dina mijina, to lallai ni zan tsinci kaina a halin da ya fi wanda take ciki. Aƙalla sai da Anty Dina ta kwashe wata guda tana jinya, dukkanmu kuwa babu wanda bai ji jiki ba, sannan babu wanda bai fidda rai da ita ba, saboda oxygen da aka sa mata wanda yake taimakawa numfashinta. Ranar da aka sallamo ta kuwa duka kewaye ta muka yi kowa yana ƙoƙarin kyautata mata, yayin da ni kuma na yi tagumi ina bin ta da kallo. Kowanne motsi nata yake tafiya da matsanancin bugun zuciyata. Hannuna ta riƙo tana kallo na. Autarmu lafiya kike min irin wannan kallon kamar wadda ta hango ranar mutuwata? Harara na galla mata tare da jan wani irin mugun tsaki. Rankwashi Yaya Ali ya zuba min ya ce, don ubanki Dina kike ma tsaki? Sa'ar ki ce? Sosai na ji zafin ranƙwashin. Dama ga zuciyar tawa babu daɗi. Sai kawai na fashe da wani irin fitinannen kuka mai matuƙar cin rai. Kuka ne wanda yake fitowa tun daga ƙasan zuciyata. Kuka ne da tun da Anty Dina take kwance a gadon asibiti yake tare a ƙirjina. Na kasa fitar da shi sai yanzu. Sosai nake rusa kukan da ya sa duk suka saki baki suna bi na da kallon mamaki. Musamman ma Yaya Ali da ya san wuya ba ta sa ni kuka. Don haka ya ja ni a jikinsa yana rarrashi na, wanda nake jin kamar ƙara zuga ni yake. A lalace na kwashe kusan awa guda ina wannan kukan mai ɗacin tsiya, kafin na ɗan ji dama-dama, bacci ya kwashe ni a cinyar Yaya Ali. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, na lura 'yan kwanakin nan, Sahana tafiya sanyi, duk wannan faɗace-faɗacen ta rage ga shi surutun ma ya ƙi sauƙi, tabbas akwai abin da yake damunta. Kai ma ka kula akwai abin da yake damun Auta wallahi. Na rasa mai ya maida min rigimammiyata wata mummuna, cewar Hajiya da ta shigo yanzu ta ji abin da Yaya Ali yake faɗa. Ta samu waje ta zauna suna ba ta labarin kukan da na gama sha yanzu kafin bacci ya kwashe ni a jikin Yaya Ali. Sosai kuwa abin ya damu Hajiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.